Assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya sa karken ku ya kyau kamar da muke ta addu'a na mai kyau. Idan da mai aikata wani kuskure ko ganganci ko wani abu da Allah baya so kafin ran da zai mutu, Ubangiji Allah ka sa ka bashi ikon tuba. Allah ka sa ka haɗa mu dukan mu a cikin Darus Salam. To wannan karatu da zamu yi yanzu shine karatun ɗabi'a ta ɗan adam a Taskinul Huruf. Sabon karatunmu na ɗabi'a akan Taskinul Huruf. Allah sa masu sauraro sun fahimci wannan magana da na yi. Sabon karatunmu na ɗabi'a akan Taskinul Huruf. To za mu ci gaba da bayani kamar yadda muka ɗauko karatunmu na gaba muke, to shine warwara kuma akan warware wannan sabon karatu da muke yi. Kowanne muka yi shi to warware shi. To shine wannan abu da muke so mu fara yi a kai. Wancan bayani da muka fara yi, to wannan kuma da za mu yi yanzu, to zai zama yana ƙarfafa wancan abin da wani mutum ɗan adam bai gane ba a wancan. To ta nan zai biyo mu a faɗinmu na biyu sai ya saurare mu. Ma'ana ko ya ji wata magana kamar bai fahimce ta ba ko bai gane mu me muke nufi ba, to sai ya yi haƙuri, kai ya ce zai challenge ɗinmu ko ɓata mana suna ko wani abu na rashin kyautatawa. A'a, idan ka ji wancan ka ji akwai wani abu da baka gane ba, to kar ka ce za ka hukunta shi direct, ka dawo ka bibi na bayan namu. Insha Allahu daga na ɗaya zuwa na biyu zuwa na uku za ka fahimci a yaya muke tafiya, saboda muna yin abu ne wanda kowa na duniya sai ya fahimci me muke so mu ganar da al'umma insha Allah. Saboda haka shi wannan da zamu ci gaba da yin shi yanzu, wancan na gaba da muka yi mun yi shi akan ga ɗabi'an ko waɗanne mutane. To su kuma turabi fa, menene dalilin turabi da Allah ya mana kusurwa guda huɗu? To dalilin turabi su ne dabbobi. To kun ga ɗabi'a a nan ta cika wacce Allah ya yi, iya wacce ake iya gani, banda kuma waɗanda ba a gani.
Kuma waɗanda ba a gani. Muna da ɗabi'a nari. Daga me aka samar da nari? An samar da nari daga wuta. Mecece wuta? Shine aljan. To kowa dama ya sani kamar yadda Alƙur'ani, nassi na Alƙur'ani ya ce, shi Alƙur'ani kowa ya san la raiba fihi hudan lil muttaqin. To wannan da Allah ya ce kalaka kaga a nassi na Alƙur'ani shi lokacin da Iblis yayi wa Ubangiji gaddama da aka ce usjudu li Adam, sai ce kalaqatani min nare.
ne min,
Shi a tunaninsa babu abin da ya fi wuta ƙarfi, shine sai yayi wannan azarbaɓin, sai ce kalaqatani min nare, shi kuwa wa kalaqatahu min dini. To saboda haka warwara akan waɗannan dalilai da mutane ba su fahimci menene tafiyan ilimi ba. To wannan muna nufi ne akan dangane da dalilin da aka samu nari. Hawa'i kuma a ina aka samar da shi? Lokacin da Allah ya halicci duniya, da aka halicci Annabi Adamu alaihi salam, Annabi Adamu shi kaɗai ya to duniya, babu kowa, babu komai, kuma Allah ya yi alƙawarin sama ga ƙasa, kudu ga arewa, ruwa ga ƙasa, ƙasa ga ruwa, iska ga wuta, wuta ga iska. To sai Allah ya sanya ya zo a jinsi na Turawa. To su Turawa idan ka buga wancan tafiya ka sa Turawan nan, za ka ga jam'i na hawa'i ya fita. Hawa'i sai abu jujjuyawa ne, ƙwaƙwalwa tana amfani da iska, iska tana amfani da jini, jini yana amfani da iska. Shi yasa a jikin mutum sai Allah ya yi wayarin, akwai jijiyar da iska ce kawai take shigarwa cikin jikinka, akwai wacce take shigan ma da sanyi, akwai wacce take shigan ma da zafi, akwai wacce take shigan ma da yanayi na buji ko na wasu abubuwa da baka fahimta
ba. To waɗannan abubuwan idan ka ijiye su a gefe, su ne dalilin da Allah ya sa ya yi hawa'i, sai ya zama shi kuma hawa'i Allah ya yi bayani a cikin Alƙur'ani akan cewa a duk inda iska take, ita ce Allah yake cewa wa tajri firyashi yake ne karatun ko? To saboda haka Allah yana tafi da umarninsa akan iska. To kaga ita iska tunda ita take ɗaukan komai kuma ita take hura wuta, to sai ya zama ita kuma wuta he da iska. To tunda haka ne sai Allah sai ya saukar da Annabi Adam alaihi salam a cikin mu jinsi na mutane, sai ya zama to babu mai dabara irin ta mutum. Yanzu shi an bar shi da wuta, sai dai ya hallakar ya iya, kuma da kanshi ya ce innahu min ibadinal mukula sina. Kaga a cikin wanda yake hallakarwan ma ba gaba ɗaya ba, akwai waɗansu waɗanda su ba su ma shiga cikin wannan tsinuwar tahi ba, shi ma ya ce innahu min ibadinal mukhlasina. To kaga shi yana da yadda zai yi ya batar da wasu, Amma shi kuma yanzu bai da yadda zai ya dawo ya ce, Allah, na gane kai ne Allah, na yi na yi abu kaza ya ƙi ɓatuwa, na yi na yi abu kaza ya ƙi ɓatuwa, to Allah, yau na dawo ni ne musulmi. Tunda waccan wuta ce, menene tubanta? Iska ce, ita kuma iskan nan sai da ita wuta. To sai Allah ya yi mutum kuma a jansi, kaga ya ɓatar da tunanin shi. Wannan iskar to shi da ita zai abin da zai yi. To shi kuma ya ƙi jinin wannan iskan, saboda haka ba zai iya zuwa ya je ya tsuguna ya ce wa Annabi Adamu alaihi salam ya tuba ba, tun da lokacin wannan tuba ya wuce. Sai yanzu yake fahimtar ilimin wane? Ilimin Allah. Yasa ko lokacin da Fir'auna ya ce fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, to lokacin da ya faɗi wannan faqala ana rabbukumul a'la, shi yasa har shaiɗan ya jinjina da kanshi, ya ga yaya shi da kanshi da ya ce Allah, amma da ya ce wa mutane shi ga inda ya dosa, babu a samu wata matsala ba, amma kuma shi daga zuwansa ya zo ya ce wa mutane shi Allah ne. Ka ganin take a shaidanci irin na Iblis ya nuna wa Fir'auna gangancinsa. To Fir'auna da daga ƙarshe ya tafi bai shirya ba, ya yi gajeren kwana. Shaidan kuma saboda aiki ne yake da ilimi, kaga shi gashi har yanzu yana cin gajiyar abin da yake yi, kuma har yanzu yana abin da yake, amma bai isa ya dawo musulunci ba. Saboda menene? Ya ce Allah ya la'ance shi. To wannan la'antar ta Allah dama shine la'antar Allah. In Allah ya la'ance ka, sai ka ga abu kana son ka yi amma baka isa kai ba. To Allah ya la'ance ka kan wannan abu. Shi yasa Allah ya la'anci Iblis akan wane? Akan Annabi Adamu alaihi salam, ya sa wannan girman kai. Shi kuma dalili na ma'i, shi mutum abin da yasa aka yi ma'i, shi kuma ma'i shine yake taimaka ma ruwa wurin sauka. Yanzu da a ce ana ruwa babu iska, to ba zai dinga sauka yadda ya kamata ba. Shine da Allah ya tashi mutum da waccan sigan, sai kuma sai aka yo shi da ruwa, ya zama mutum da duk wani abu da amfani da za ka yi, Allah ya yo shi ruwa na bi ta jikinsa. Shi yasa komai ranar da ruwa ya daina amfani a jikinsa, sai ya bushe, sai ya kandare, sai ya kaskance, sai ya koma ya wofinta. To saboda haka shi kuma turabi amfaninsa dabbobi ne. Allah ya mana su, ya ce walkaila walbigala walhamira litarkabuha wa zina. Tunda Allah ya mana su dan ado ne, to ya mana dan mu ji daɗi.